Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Ba hannun Kwankwaso, Baban Chinedu ya bayyana wanda yake zargi da kai masa hari bayan zaɓen gwamnan Kano. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Fitaccen jarumin Kannywood, mawaƙi mai wasan barkwanci Yusuf Haruna da aka fi sani da Baban Chinedu ya maganta kan barnar da aka yi masa bayan zaɓen gwamnan Kano. Baban Chinedu ya ce baya zargin Kwankwaso ko Abba Gida Gida, sai da 'yan Kannywood da ke yi masa hassada. Mai wasan barkwancin ya ce an faɗa masa waɗanda suka rufe fuska suka jagoranci kai harin da aka yi masa asarar fiye da naira miliyan 10. Ya ƙara da cewa 'yan sanda na bincike. Yusuf Haruna, shahararren jarumin Kannywood, mawaƙi kuma mai wasan barkwanci a masana'antar Kannywood da aka fi sani da Baban Chinedu, ya maganta kan harin da aka kai masa a baya-bayan nan. Baban Chinedu ya kore zargin da yake yi na cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya aika 'yan daba su yi masa barna tare da shi da abokin aikin Rarara. Mai wasan barkwancin ya bayyana hakan ne a wata hira da aka yi da shi game da harin da aka kai kayayyakinsa a Kano yayin rikicin bayan zaɓe a ranar 18 ga watan Maris, rahoton Daily Trust. Mutane suna kira na suna min jaje, suna cewa Kwankwaso ya aika 'yan daba su lalata min kayana da na Rarara. Amma ina faɗa musu cewa Kwankwaso da zaɓaɓɓen gwamnan Kano ba su da hannu. Wannan aikin wasu mutane ne da suka san mu sosai kuma ba sa farin ciki da nasarorin da muke samu zuwa yanzu. Da akan tambaye shi irin asarar da ya, Baban Chinedu ya ce an lalata masa firinji da kayan studio da wasu kayayyaki masu daraja waɗanda darajar su ta kai naira miliyan 10. Ya ce yana zargin wa'yansu 'yan Kannywood da ke yi masa asara saboda nasarorin da ya samu, kuma su ne suka aika aka yi musu barna, amma ya ce 'yan sanda suna bincike, gaskiya za su fito fili. An faɗa min cewa wasu mutane ne suka rufe fuskokinsu suka yi wa 'yan daban jagora. Na san abin da nake cewa, akwai wasu cikinsu da ya ce za su aikata abin da aka min bayan zaɓe. Da aka muka zo ƙarshen wannan rahoto, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.